Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To muna godiya ga dukkan waɗanda suka hallara a wannan zaure suka amsa gayyatar tashar Deutsche Welle. Kamar yadda muka ji daga abokin aiki na mu, mun karkata ne kan abin da ke da muhimmanci ga al'umma baki ɗaya, shine zaman lafiya. Saboda idan aka gudanar da zaɓe aka yi lafiya kuma aka amsa sakamakon lafiya, komai zai tafi daidai. Akwai rukunonin mutane da dama da za su iya taka rawa a cikin wannan tafiya ta zaman lafiya don a tafi tare kuma a tsira tare. Zaman lafiya dai mun san cewa yana da muhimmanci a kowane abu, kuma ba abin da za a cimma ba tare da zaman lafiya ba. To ta yaya za a yi a cimma wannan zaman lafiya? Shine tashar DW ta ga cewa ya dace ta gudanar da wannan tattaunawa tsakanin al'umma ta yadda za mu samu mafita, ko kuma a ce a ƙara faɗakar da mutane kan yadda za a ba da gudunmawa na ganin cewa kowa ya taka muhimmiyar rawa na ganin cewa an yi wannan zaɓe ta shekara ta 2023 cikin lumana kuma an amshi sakamakon zaɓen. To kai tsaye ba tare da na ɓata lokaci ba, zan fara da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano wadda ke da wakilcin SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Mun san irin rawa da 'yan sanda ke takawa a matsayin su na shugabanni, zan ce, a ɓangaren tsaro na al'umma. Shin rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi tanadi na ganin cewar ta gamsu da tsare-tsaren da ta yi na ganin cewar an gudanar da zaɓuɓɓuka da ke tafe lami lafiya?
Kamar yadda kika yi wannan tambaya, shirye-shiryen rundunar 'yan sanda na jihar Kano wato a wannan zaɓe da yake zuwa. Tabbas ba da tsaro a lokuta irin wannan da ake gudanar da zaɓe, ko in ce zaɓe ke zuwa, ba sabon abu ba ne. Haka zalika rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta shirya tsaf domin ganin cewa an yi komai lafiya, wato an kammala lafiya. Da farko mun karanci baya, mun san abubuwan da suka faru a baya, mun yi tanadi na ganin cewa duk wasu nasarori da aka samu a zaɓukan da suka gabata na shekarun baya an maimaita su, an ninninka su. Haka zalika wasu matsaloli ɗaya biyu da aka samu su kuma an gyara su insha Allahu a wannan lokaci wato ba a samu ba. Me muka yi? Da farko mun fara da kanmu 'yan sanda. Babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, wato IGP Usman Alkali Baba PSC daga NPM FDC CFR, ya riga ya ba da umarnin horar da 'yan sanda akan abin da ya sha ba da tsaro lokacin zaɓe. An ba mu horo da dama ganin cewa wannan zaɓe da ake tunkara an yi komai lafiya, wato an kammala lafiya. Bayan wannan horo da jami'an 'yan sanda suka samu, horo 'yan sanda gaba ɗaya, ba wa iya manyan 'yan sanda ba, gaba ɗaya kowaɗanne tun daga matakin constable kurtu kenan har shi kansa babban sufeto general da 'yan sanda da ƙasa ya samu wannan horo ba ɗaya ba ba biyu ba. Haka zalika kuma akwai kayayyakin aiki da aka raba domin ganin cewa an tabbatar da komai wato da zaɓe lafiya an kammala lafiya. A bayan wannan shekarar ta gabata, a lokacin ne aka gudanar da tantance 'yan takara, wato primary election kenan. Sannan kuma aka fara campaign na ganin cewa masu wato neman kujeru na siyasa. A wannan lokuta mun yi zama da dama. Na farko mun ci gaba da zama da jami'an tsaro. Akwai kyakkyawan haɗin kai na aiki a jihar Kano. Duka wato shugabannin tsaro, ko in ce ƙungiyoyin tsaro da suke aiki a wannan jiha, gaba ɗaya muna aiki ne tsintsiya maɗauri ɗaya. Haka zalika akwai kuma ƙungiyar nan wato ta haɗakar tabbatar da cewa an yi aikin zaɓe lafiya an kammala lafiya, abinda ake cewa Interagency Consultative Committee on Election Security, wanda ciyaman na INEC, ko ce shugaban INEC, kwamishina na INEC na jihar Kano shine ciyaman ɗinta, kuma kwamishinan 'yan sanda mataimakinsa. An zauna tare da sauran gaba ɗaya gamayyar jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha. Ina ce jami'an tsaro a wannan lokaci na zaɓe, ina nufin jami'an tsaro na gwamnatin tarayya. Iya su ne za a gani a wuraren da ake gudanar da zaɓe da kuma aikin zaɓe din. So duk wata ƙungiya ta tsaro ta cikin gida ba za a gan su ba. Abin da ya haɗa da mai girma kwamandan vigilante da mutanen su za su ba da tsaro a cikin unguwanni kamar yadda aka saba, amma ban da wurin zaɓe, da 'yan Karota da dai sauransu, duk wata ƙungiya ta gida ta gwamnatin jiha babu ita a wannan zaɓe. Bayan wannan mun karanci abubuwan da suke faruwa, musamman duk wanda yake jihar Kano yana ganin abubuwan da ake idan an je wurin kamfen, irin kalamai da ake yi na tunziri, abubuwa da dama. Haka zalika wannan kalaman har da al'umma da 'yan jarida da kafafen sadarwa na gidajen rediyo, na gidajen talabishin, na social media. Sai ga idan an yi wata magana wadda za ta iya tada hankalin al'umma, to abin da aka fi yadawa kenan a gidan rediyo ne, kamar dama malam da ya magana duk yayi magana akan irin waɗannan abubuwa din. To wannan ce yasa mai girma kwamishinan 'yan sanda Ya kirawo wato taro na zaman lafiya na gaggawa, inda aka haɗa gaba ɗaya shugabannin jam'iyyu a wannan wuri, sannan kuma da 'yan jaridu gaba ɗaya, NUJ an gayyace su wannan wuri, da sauran shugabanni na al'umma da shugabannin tsaro, wanda aka zauna domin ganin cewa an ilmantar da su, an sanar da su abin da ya kamata. Wanda a wannan lokaci tun da aka yi wannan taro, alhamdulillahi mun ji irin bayanan da suke yi a wuraren wato kamfen ɗinsu ya canja, maimakon irin waɗannan kalamai sun caccanja. Muna gama da su, sun sanar da mu matsaloli da dama nasu, sannan mu ma sun ba mu shawarwari na ganin yadda za mu ƙara gyara aikinmu. Kuma alhamdulillah duk shawarwarin da suka ba mu a wannan wuri a mun bi. Sun sanar da mu cewa to ai matsala fa ba iya su kaɗai ba ne, akwai matasa musamman 'yan social media wanda su ne suka fi yaɗa komai. Duk abin da ya zo zaka ga ana ta yaɗawa, cin mutunci ne, cin zarafi ne, kalaman da za su iya tada hankalin al'umma. Wannan ce yasa shi ma aka kirawo taro na matasa musamman wanda suke amfani da kafafen sadarwa na zamani, aka zauna da su, aka sanar da su illolinsu, wato illolin yaɗa irin wannan kalamai da bayanai da za su iya wato tunzura al'umma. To alhamdulillahi bayan mun zauna da su mun ga canje-canje da dama, yawancin irin waɗannan abubuwa yaɗa su ɗin ya ragu. Kuma an yi zama wato zaman peace accord na 'yan takara na gwamna, wanda bayan an yi a wannan shekara kuma a sati biyu nan da suka gabata sai muka ga sun ɗauko wani sabon salo. Yawancin amfani da wurin kamfen na cin mutuncin waɗansu, na zagi, kalaman tunziri sai ya ragu. Sai aka koma kuma faɗa, amfani da waɗanda suke bin bayan su kaga ana faɗa. Wannan jam'iyyar ta tafi kamfen, waccan ta tafi, ko ya aka samu clash, ko wannan ya wuce ta nan, wannan ya wuce ta nan, sai kaga ta kai ga ana wato faɗa, musamman tsakanin su magoya bayan, mafi yawanci wanda 'yan daba ne. Sai ga 'yan dabar wannan da 'yan dabar wannan wato suna gabzuwa, wanda an ƙona motoci da dama, akwai wuraren da ma an rasa rai. Wannan ba abu ne mai daɗi ba. Abin da nake tabbatar muku da cewa
Rundunar ku tana da isassun 'yan sanda da za su yi wannan aiki, ganin cewar mun san yadda Kano take da yawan al'umma?
To alhamdulillah, kamar yadda na sanar miki, kowane lokaci muna karantar baya mu ga wani irin shiri za mu yi a wannan lokaci. Ba iya 'yan sanda za a gani a gurin ba da tsaro ba. Za mu yi wannan ne da haɗin gwiwar sauran gamayyar jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha domin ganin cewa an tabbatar da tsaro. Ina ce sauran gamayyar jami'an tsaro na faɗa, ba ina nufin na cikin na jiha ba, na gwamnatin tarayya kamar DSS, kamar civil defense, kamar immigration, kamar Road safety, kamar custom, NDLEA, gaba ɗaya tare za mu haɗu mai aikin nan da su.
Waɗanda suke wannan jiha ne ko kuma za ku nemi reinforcement daga tarayya?
Yawwa, wanda da kika tuna mun ai. Da kin san ba komai nake so na faɗa ba, amma tun da kin tambaya bara na faɗa. A duka waɗanda suke aiki a wannan jihar za a amfani da su, sannan kuma wato akwai manya-manya dakarun jami'an tsaro da za a turo mana daga babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Abuja, wanda kowanne senatorial zone wanda zai kula da ba da tsaro a wannan wuri shine mai mukamin kwamishinan 'yan sanda. To kun ga yanzu a taƙaice muna da kwamishinan 'yan sanda guda ɗaya na jihar Kano, sannan za a turo dakarun 'yan sanda daga Abuja wanda su za su tabbatar da tsaro a waɗannan yankuna da muke da su na kowane senatorial zone da kuma sauran jami'an tsaro da za a kawo.
To Allah ya sa haka, an ji ka kuma ana kan jin ka, kuma muna neman tabbacin wannan ɗin mu gan shi a aikace. To zan sake dawowa gare ka. Bari mu je ga shugabannin jam'iyyun siyasa waɗanda su ne uwa uba a wannan tafiya. Mun san cewar an fidda wani ƙuduri na yarjejeniyar zaman lafiya da tabbatar da cewar an gudanar da watan zaɓe a faɗin ƙasar nan cikin lumana, inda shugabanni da 'yan takara suka rattaba hannu a wannan ƙuduri. Shin me kuke faɗawa magoya bayan ku a dangane da wannan ƙuduri na zaman lafiya ta yadda za su gudanar da zaɓe lafiya su gama lafiya? Bari in fara da shugaban jam'iyyar PDP, Mai Adam Mustapha.
Jama'a, salamu alaikum. Mu dai PDP sanannu ne, babu wani jam'iyyar da ya daɗe a wannan karan da wannan kakan siyasa kan PDP. Kowa in yayi shekaru, in ya girma, ya zama baligi, ya zama kamili, dole zai mallaki hankali. To duk wani abin da babba mai shekaru zai yi ba zai yi ba kamar na yaro. Amma sauran 'yan jam'iyyoyin wasu 'ya'yanmu ne, wasu jikoki ne, wasu jikoki. To saboda haka yara dole mu dinga tsawata musu. To tsawata shine mu dinga yi wa kanmu ƙiyamun laili. Duk wannan abubuwan da ke faruwa, ni na ɗauki laifin gaba ɗaya na ɗora kacokam akan nau'i na mutane guda biyu. Na farko, mu shugabannin siyasa. Na biyu, jami'an tsaro. Na farko, shugabannin siyasa, Mu za mu je mu tunzura magoya bayan mu, a saya musu kayan maye, a ba su makamai, su je a yi ta ɓarna, a je 'yan sanda in sun kama a biyo a je a karɓi beli. To kun ga wannan abun shine kusan Ummul ƙabaisa. Na biyu, mu shugabanni mu ne za mu je mu hau da'ira mimbari wani lokaci mu tara mutane a bainin jama'a a cikin talabijin wanda ko ina duniya na kallo, a fito muna wasu kalamai na tunzura mutane, na tunzura magoya baya. A ga wanda illa ne ƙwarai da gaske. To su kuma 'yan sanda akwai lokacin da za ga irin wannan ya faru, an je an yi kamu, an zo daga baya an bi baya, maimakon a tura su kotu a yi musu shari'a, a tauna tsakuwa, sai ga hakan ba shi samuwa. Maimakon haka shugabannin siyasa iyayensu su za su zaga baya su je su karɓi belinsu, kuma gobe sai a gansu a fili, kuma za su aikata abin da ake gudu. To kamar yadda kwamishinan na police ya faɗa, banda wayannan 'yan siyasa ma akwai 'yan daba. To 'yan daban nan su ba sa cikin kowane irin siyasa, amma suna jira ne kawai a samu wani taro su faɗa don su tada hankali a yi tawawa su. To su kuma wayannan ba hurumin 'yan siyasa ba ne, ba hurumin shugabannin ba ne, ba yanda za a yi da su. Hurumi ne na 'yan sanda, ba sani ba sabo, a kama wa'annan a yi maganin su.
To amma akan zargi 'yan takara da ɗaukar waɗannan matasa da suka san cewa za su yi musu abin da suke so.
Dole a tauna tsakuwa, domin ya kamata duk ɗan takarar da ya tura mutane aka irin wannan barna, dole a ɗauki mataki a kansa.
To wane mataki kuke ɗauka ku shugabannin jam'iyyu a kansu?
A'a, dokokin Najeriya ya kamata ma a kawo wani doka wanda za a ce za a yi disqualify wannan mutumin.
Akan irin wannan takarar kun sani.
Ɗaya ke da na biyu, shi ma ɗan Najeriya ne, shi ma ɗan Najeriya ne, a kai shi kotu, a yi masa shari'a, a jefa shi gidan yari. In aka tauna tsakuwa aka yi mutum ɗaya, biyu, uku, zuwa gaba wani ya aikata mu gani.
To akwai wanda aka taɓa ɗaukar mataki a kan shi haka?
hakan ba ya samu. Na'am?
Akwai waɗanda aka taɓa ɗaukar matakai a kansu na cewa sun yi amfani da su?
Ai rashin wannan din shi yasa, rashin wannan din shi yasa muke gani abubuwan nan suna zawowa kullum kullum, ya je dawo, ya je dawo. Rashin irin wannan matakai.
To me yasa ku shugabannin jam'iyyu ba za ku ɗauki mataki na ganin cewa an yi hakan, an yi bincike, an san 'yan takarar da ke amfani da irin wayannan 'yan daban ba?
To ai dalili kenan da na faɗa. Misali, sai na Umar radiyallahu anhu, lokacin sa ɗansa ya je fyaɗe, iyayen yarinya suka ɗauko yarinya suka zo gabansa, ga abin da ɗanka ya aikata. Wane daga cikinsu? Sai suka ce wane ne. Sai ya ƙwalla kira aka taho da yaro daga cikin gida aka fito da shi. Ka ce ya wannan yaro ya saukar da sai ce to maza a je a masa haddi. To da dukkan mu shugabanni haka muke, ya'yanmu ko magoya bayan mu za su je su yi ta'ala, sannan a dawo, ba za mu fitar da su mu mika shugabannin tsaro ba, ko ba za mu ɗauki matakai a kansu ba. Wannan abin kamar mun ce musu su je su yi kenan, gobe su dawo. To yanayin da wani ɗan takara zai tara irin wannan yara, ya ba su makamai, ya ba su abun sha, su je idan sun aikata ta'asa su biyo ta bayan fage, su ne suke za su je su karɓi beli. Me yasa 'yan sanda ba za a kama rufe har da su ba masu karɓan beli?
To bari mu ji abin da Honorable Umar Haruna Doguwa na jam'iyyar NNPP zai faɗa a dangane da tanadin da suka yi musamman ma ga magoya bayan ku. Shin ya kuke ilmantar da magoya bayan ku akan wannan ƙuduri na zaman lafiya da kuka rattaba hannu akai na tabbatar da cewa an yi wannan zaɓe lafiya?
To mu a jam'iyyance, kamar yadda mai makala ya faɗa, tafiyar mu tafiya ce ta aƙida. Saboda da tafiyar aƙida take, akwai dokoki da ƙa'idoji da take bi, kuma waɗannan dokokin da ƙa'idojin ba sa canzawa. Kullum sai dai a gansa a wani yanayi, amma ba su canza ba. A 2003 an yi zaɓe a Kano, ko mun haɗu zaɓe, ko muna faɗuwa zaɓe ba a yi awa 3 ba, muka je gidan wanda ya ci muka masa murna, muka ce Allah ya sa gama lafiya. Ni kaina a wannan shekarar, ni kaina ni ne takarar State Assembly a Doguwa, kuma ina ɗaya daga cikin mutum uku na farko da suka je gidan wanda ya kada ni na murna cewa Allah ya sa gama lafiya. Kuma a wannan karan mun yi timetable, mun kai wa hukumar zaɓe, a hukumar 'yan sanda, cewa za mu fita ranar kaza, za mu fita ranar kaza, za mu fita ranar kaza. Amma da aka sanar a rediyo cewa shugaba Buhari zai zo Kano ranar kaza, da kanmu muka ɗau biro takarda muka rubuta, muka ce da ranar kaza da ranar kaza da ranar kaza ba za mu fita ba, saboda muna so a samu zaman lafiya a Kano. Da Da aka ce Atiku Abubakar zai zo, da kanmu muka sake ɗaukar takarda muka ce da ranar kaza da ranar kaza da ranar kaza ba za mu fita ba, saboda so a zama zaman lafiya a Kano. Da aka gaya mana cewar APC za ta taru a Fage, da kanmu muka rubuta takarda muka ce mu mun janye zuwa Fage saboda a samu zaman lafiya a Kano. Da aka ce da mu za mu tafi wani gari, ina jin a Gwarzo ne was there about, aka ce APC ma za su bi layi kaza, muka ce mu mun janye namu. In fact, commissioner of police call me, yana so ya je road, muka ce mun canza wannan gaba ɗaya ma mun soke yau ba za mu fita, su fita zai gama su dawo. Amma maganar tsaro a harkar zaɓe a kan mutum huɗu zuwa biyar take. Zaɓe kamar yadda ya faɗa ya rabu gida uku ne: kafin zaɓe, ana yin zaɓe, da bayan zaɓe. Kuma kowanne gaba gaba ce ta fitina, gaba ce kuma ta zaman lafiya kan so a zauna lafiya. Kafin a fara zaɓe, jami'an tsaro da hukumar INEC da jam'iyyu sa da role ɗin za su play. In ana cikin zaɓe, waɗannan guda ukun a sa da role ɗin za su play. In an gama zaɓe ma sa da role ɗin za su play. Amma akwai waɗansu mutane muhimmai guda biyu a ɓangare ɗaya wanda ke ganin kamar ba a exploit, ba a ma'ana amfani da daraja da damar su yadda ya kamata, wanda ake shiga wani hali da ake shiga. Su ne sarakunan gargajiya da kuma malamanmu. Sarakunan gargajiya, da dukkan girmamawa, abu yana nema ya zama wani irin abu. Idan ɗan siyasa ya je ya samu kuɗinsa, ta ina ya samu, sata yayi, me yayi, me yayi, sai ka ji an zo masarauta an buɗa da ƙarfin tsiya an bashi mukami mai ƙarfi. Kuma wannan mutumin da wannan rawanin zai je yana yin abubuwa waɗannan sarauta ba za ta ɗauki wannan abubuwan ba, kuma a ba su ana kallon su, ba za a ce shi ba. Sannan su kansu malamai waɗanda ya kamata su zama alƙiblar al'umma, alƙibla ta al'umma, sai su koma suna yin abubuwan da wani idan ya faɗa, kamar yadda yake faɗa cewa aka ɗaura abu a ma'aunar hankali, in ka ɗaura a ma'aunar hankali ga cewa wannan mutumin anya ma kuwa karatun nan da ya yi dan Allah yake karantarwa ko a dan san zuciyarsa? Waɗannan abubuwan su sai culminating, sai zama to sun yi building pressure a cikin al'umma. Sannan kuma idan aka yi rashin sa'a, sai a samu gwamnati wacce ita kuma bata kula da al'umma ba. Me rashin kula da al'umma? Lokacin da Kwankwaso yana gwamnati a jihar Kano, sai da ya zama to kamar duk satin duniya ga a yan sanda shaida ne, sai an kona ƙwayoyi a jihar Kano. Saboda ƙwayoyin da ake kawowa suna jirkita tunanin yaranmu. Tun da wannan gwamnati ta zo a yanzu ɗin nan har ya zuwa yanzu, I stand to be corrected, ba taɓa ƙona ƙwaya ko sau ɗaya ba. Kuma ana kawo ƙwayoyin jihar Kano, kuma ana consuming ɗinsu. Kuma Kano ɗin saboda population ɗin, waɗannan ƙwayoyin da su ake amfani ana jirkita hankalolin yaran ana yin abuwa.
Kuma mahukunta sun san ana kawo waɗannan ƙwayoyi?
Sannan abu mai muhimmanci na zuwa ina sun sani, Sun ki sani, gidan ki ba labari.
'Yan sanda sun sani?
Sun sani, sun sani.
Za mu nemi ƙarin bayani.
Kowa ya sani daga cikinsu. Kuma ina son gaya miki, ina son gaya miki, ina son gaya miki cewar abubuwan nan a buɗe suke, a fili suke. In ana so a daina waɗannan abubuwan, za a daina lokaci guda.
To a matsayinku, idan zubarin tambaye ka, a matsayinku na jam'iyya mai aƙida, idan aka ce kun kafa gwamnati a jihar Kano, za ku kawo ƙarshen wayannan abubuwa duka?
Why? Ai abin da ke gaya miki kenan, lokacin muna gwamnatin ai duk sati sai mun yi. Gashi nan shaida ne, duk sati sai mun kona ƙwayoyi. Kuma lokacin muna gwamnati an daina faɗan daba a Kano.
Haka. To bari mu je ga Honorable Ahmad Aruwa na jam'iyyar, sakataren yada labarai na jam'iyyar APC. Jam'iyyar ku ce take mulki a jihar Kano, kuma kaji ababen da aka faɗa a dangane da irin abubuwan da ake tafkawa, musamman ma ɓangaren matasa waɗanda su ne ginshikin kowace al'umma. Kuma mun san irin rawar da irin waɗannan muggan ƙwayoyi ke takawa a wajen halaka al'umma, musamman ma inda ake fafutuka na ganin cewa an samu zaɓe mai tsafta cikin lumana. Shin waɗanne irin matakai kuke ɗauka duba da cewa kuna cikin waɗanda suka rattaba hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya a lokacin zaɓe, kafin zaɓe, lokacin zaɓe da ma bayan zaɓen?
Zaman lafiya shi ya kawo muka zauna yanzu. Da babu, za mu iya tuna lokacin Boko Haram, ɗan sanda bai isa ya sa uniform ba, kowane paramilitary ma da sauran mutane ba su isa su sa uniform ba saboda rashin tsaro. So mun gode wa Allah da Allah ya ba mu tsaro daidai gwargwado har muke iya tafiya ko ina. Mai girma, kamar yadda kika yi wannan tambaya Hajiya, gaskiya laifuffukan nan ni a wajena kar ma mu fara ɗaura wa jam'iyyu tukuna. Mun karɓo demokrasi yau shekara 20. Duk abin da soja ya ta rigima a duniya shine demokradiyya ta ɗore. Mun gode wa Allah yau shekara 20. An yi daga lokacin Obasanjo 1999 zuwa 2003, aka sake dawo lokacin su 'Yar'adua Suka karasa shekara 8 ɗinsu. Yanzu mai girma Muhammadu Buhari ya zo ya karasa shekara 8. Kaga ka samu cikakken shekara 20 a dimokuraɗiyya da huɗu. So idan har wannan shine abin da ake da buƙata kuma an samu, to ni ban ga dalilin da zai sa ita gwamnatin tarayya ko ta kowace irin mataki, kowace mataki ba, ina nufin jam'iyyar APC, kowace jam'iyya ko waye ba. Domin da yawa an faɗa ko laifuka a ɗora 'yan siyasa saboda ƙila kai ne shugaba, amma kuma masu tafka tsiyan suna na a ƙarƙashin ƙasa.
To amma ku ne kuke da magoya baya, saboda ba za a yi jam'iyya ba magoya baya ba.
Ina so zan zo miki, ai magoya bayan shi aka fi kallo kullum, shi yasa laifin yake kanmu. Kuma idan kina maganar cewa menene dalilin da ko kuma mu me muke so za mu tsara wajen zaman lafiya, jam'iyyar APC a yanzu ita take mulki a Najeriya, kuma ita take mulki a jihar Kano. Ni na yi imani duk mutumin da yake so mulkinsa ya ɗore kamar yadda na san jam'iyyar APC a yanzu, baya son hayaniya, baya son fitina, domin so yake ya yi mulkin lafiya, ya gama lafiya, ya tafi. Yawanci muna samun matsaloli da wanda ma ba ɗan jam'iyyar ba. Yanzu kina tunanin ki ce APC, ba kowa ne fa ɗan APC ba, ba kowa ne ɗan NNPP ba. Wani yana so ya lafta rashin mutuncinsa ma sai ya shiga jam'iyyar ya sa jar hula. Indai wannan jar hular ce, ko ni sai in je in saya in sa, kuma sai in je in yi barna, kuma sai a ce NNPP ne. In ɗan APC ne sai ya je ya samu rigar APC ya yi barna, sai a ce ɗan APC ne. So da yawa abin da ke faruwa, ba mu ne jam'iyyu muke zama da magoya baya mu karanta musu ku je ku kashe wane ko ku je ku ragargaza wane ba. System ɗin ne yake ba da wannan.
To amma kuma ai shi yasa kuke shugabannin waɗannan jam'iyyu, saboda ku shigo ciki ku samar da gyara.
Ina faɗan miki wannan hujjan. Yanzu akwai da yawa barayin daji da suke zama a daji suke tara mutane, su kuma waye sa su? Ai da makamai. Suna nan da makamai a cikin dazuzzuka. Idan za ka wuce ka tafi Abuja yanzu, ba za ka iya sa makami kai a cikin aljihun ka kare kanka ba. Ina campaign, ban san wa zan haɗu da shi ba. Ni in ban yi ba za a tare ni, in an tare ni, ni kuma ba ni da yadda zan yi. Wannan shine matsalolin da yasa jam'iyyu suke tafiya a wannan system ɗin. So magana ta Allah ta Annabi shine dimokuraɗiyya za ta gyaru a Najeriya, amma ba a wannan lokacin ba, kila sai mun mutu du.
To amma sai an yi niyya, sai kowa ya ɗauki niyya na ganin cewa za a yi gyara.
Mun gadon wa ƴaƴayenmu abin da masu gadon ba zai musu daɗi ba.
Yanzu da kace ba zai yiwu ba kenan ba ku da niyyan cewa demokradiyya za ta gyaru?
Za mu iya gyara wannan kashe-kashe da sare-sare, amma ba za ki gyara tsarin dimokuraɗiyyar ki ce kina so ki ganta a yadda kowa fatansa shine ya ga abu lafiya lau, ka tashi ka komi kalau.
To mun gode.
Wallahi ko duniya ma yanzu yadda tura suke jan dimokuraɗiyya ai ba irin ta da bace.
To mun gode, bari mu koma ga jam'iyyar ADP.
Ba su suke inserting ba.
Hajiya, ina ganin akwai muhimmiyar magana da yake so na responding a nan.
Za mu dawo.
A'a, minti ɗaya ne ko rabin minti ma. A dan uwana, kamar da ya faɗa ɗazu cewar yawancin jami'an gwamnati ɗin nan ba su ne suke advocating ɗin, ko kuma jami'an jam'iyyu ba su ne suke advocating ɗin rashin zaman lafiya ba. Ni kuma ina cewa da shi ya haƙuri, ba haka ba ne. Domin ina da instances guda biyu wanda zan kawo as an example. A nan Kano ɗin nan, a 2008 zuwa 2007, 2007 zuwa 2008, Kwankwaso yana sanata a Kano, ya ce zai zo Kano. Na yi mamaki da mai girma gwamna da duk wani jami'in gwamnati aka je kwanar ɗan goro da 'yan daba, yana trending har yanzu a social media, da muggan makamai, muggan makaman da ba za ka taɓa imagine ba, ana cewa babu wani shigo Kano yau. Wannan on its own act ne na rashin son zaman lafiya. Sannan bayan haka, kwanan nan a Kantin Kwari an yi ta'adin ruwa inda gwamna ya je gurin yake cewa wannan ginin a rushe shi, very good thing, amma sai ya ƙara ya ce idan wani ya taso zai hana ma ku buge shi. Kalmar ku buge shi daga bakin gwamna ba daidai ba ne.
Duk abin da muke ƙoƙarin kaucewa kenan, shi yasa muke ganin ta yaya za a kawo ƙarshen irin waɗannan.
Yadda za a kawo shi ne kamar yadda ke faɗa, a samu shugabanni na gari a solid party.
Kowa kuma yana da rawar da zai taka.
Su kuma jami'an tsaro su ba da rawar abin da ya kamata, sarakuna da malamai duk gaba ɗaya su Shi ne ake faɗa
Kowa na da rawar da zai taka na ganin cewa an zauna lafiya kuma an yi tafi da komai lafiya. Bari mu zo ga jam'iyyar ADP, Ibrahim Isa Makwarari. To bari mu ji abin da zai faɗa.
Amma sakan 30 ya kamata.
Sakan 30, da Allah taƙaice. Da Allah taƙaice.
Mun san cewa sallan jami'i ya lalace liman ne. Shugabanci ita take jagora. Daga zaran shugabanci bata ɗauri niyan za a gyara ba, mabiya me za su yi? An yadda? Bari mu ba da misali. Shugabancin nan, ku duba Jerry Rawlings lokacin da ya hau mulkin Ghana. 'Yan Ghana nawa a ƙasar nan?
Amma da ya tamna shi guda biyu, wallahi ko escort bai da shi har ya mutu. Ku duba ga wannan ƙasar nan da yake da suna inda aka yi yaƙin basasan nan na ba Libya ba, Burundi ko ina ne wannan, Rwanda. Paul Kagame da ya hau, An yi daga-daga da ƙasa, amma da yake shugaba ne yanzu, in fact Burundi ne, Rwanda yanzu currency index nata ita take control duk currency basket na Afirka yanzu.
Paul Kagame.
Ka je ka tare saka ce kamar Hawaii ne. Ba shugabanci ba ne? To muddin wannan abun shugabanni ba su tashi niyan yin gyara ba, mu shugabanci ne.
To ku ne shugabannin, sai ku tashi da gyara kenan.
To alhamdulillah, yanzu Malam Ibrahim Isa Makurari.
To bari mu je jam'iyyar ADP.
To yanzu an zo magana adalci. Ya kamata masu shirya taron nan su lura da abin da ake faɗa. Ni a ganina suna ta adalci, amma ana kallo wani guri. Yanzu nan Malam Mustapha Alangoro, ko da bai jin Hausa sosai, amma ya amai ya lashe, ya ce su manyan jam'iyyu kaza kaza kaza, amma yanzu ya kawo a ƙarshe ya kawo cewa abu ba zai gyaru ba sai an yi abin da aka yi a Ghana da Rwanda, wanda matasa ne suka yi wannan irin ɗan takarata. Malam, saboda haka mutane a sha abin da yake lura su yi kasi irin inda aka aiki ɗan almajiri. Ɗan almajiri siyo mana omo, ya tafi kanti ina neman omo. Ti inda je sababbin masu kanti su ce wallahi ba san omo ba. Sai da ya ce ba omo sai Ariel, Arit ko Ariel. Za ka ce ai shi ne, ina wancan ce ya tsufa an daina amfani da shi. To kenan ina takamar mu ne manyan jam'iyyu. Na biyu, Malam ANPP da i magana ya na ɗora hannunmu akan baki amma na ɗaukewa. Ya ce ga instances da aka yi na rashin kawo zaman lafiya, ga wanda suka kawo, ga wanda suka kawo. Amma amini na a ruwa mutumin kirki sai ce eh mabiya ne suke yi, wani ma ba a san su ba. Amma Malam Aruwa, ai wannan instance ɗin da shi Doguwa ke faɗa, da ni da aka ƙona mana mota satin jiya, mun yi taro, mun wuce, mun wuce lafiya, motar mu ta mutu. Muka zo muka ce mota ta mutu, 'yan sanda da Allah ku gane mana, suka ki gane mana. Aka zo aka ƙona motar. Muka yi bincike wa ya turo, wanda ya turo hanshakin shugaba ne a jam'iyyarsu, amma ba a yi komai ba. Ni na shigar da report ne, magana da DPO da DCO, wanda suka ƙi karɓa sai da aka ƙone ta sannan suka ce sun karɓa. Duk da haka kuma ba su bari ba, aka je aka ragargaza ta. To wa za ka kai wa ƙara, hajiya? Sannan Mala Aruwa, ya kamata mu tashi, kuma ya kamata su fita daga zaɓe, tunda sun ce ba za a ka gyara ba. Kana ruling party, ga commissioner of police, ga martaba sarki, ka ce jam'iyyar ku ba ta ƙara ba sai lokaci sai kun mutu. To me kuke a gurin? Da 'yan rediyo, da 'yan rediyo masu albarka irin 'yan Deutsche Welle, abin da suka gano a duniya ake yi, a zo a baje al'amura, mutane su zaɓa. Aka yi, aka zaɓa, aka yi jawabi. 'Yan takarar matasan nan suka tashi suka faɗa abin da ya kamata da inda za su ɗora doron jihar Kano da Najeriya akan saiti. Now mu da muka ce ga abin da za duk ɗan takara duk kamata ya ce zan yi kaza, zan yi kaza, ba wai abin da zan abin da wane yi can baya. A kai ɗan takara ne yanzu me za ka yi? To abu ɗaya abu ai shi sa ba gado ba ne, shi sa aka yi demokradiyya. So maganan nan 'yan rediyo, Nasiru, Allah muku albarka.
Yanzu bol ta koma ga mutane uku da su zan rufe shi kenan. Na farko, mutane da za su yi zaɓe da suke nan da suke gida suke ko'ina a duniya, su yi shiru, kowa ya shiru a inda yake, ya ce mai demokuraɗiyya ta zo yi, kuma ta ba mu mu ko ba ta bayar ba? In ta bayar, muna amfani da damar ko ba mu amfani da ita? Demokuraɗiyya fassararta gwamnati a taron jama'a su samar da shugabanci ya amfane su, kamar yadda zo a hadisi, khairun nasu manyan fa'un nasa. Saboda haka idan a demokuraɗiyya ta ba mu lokacin zaɓe ko bata ba mu ba? Ta ba mu. Idan ta ba mu lokacin zaɓe, an tawo da kai shekara 4 ka ji daɗi, ba wane ya ji daɗi ba, kai ka zama makaɗin na gilgil ba, mai jin daɗi daban, kana gaban gara. In ka ji daɗi, ku demokuraɗiyya ta baka dama ka sake zaɓe ko kuma ka canza. Wajen canjawa babu babba, babu wani nimu ne manyan aka lissafo yanzu ai ba za a iya fita daga nan ba saboda kunya. Wannan shine gyaran karatu. Kuma a je a duba a kamun anan ko a bi ni gida ko a zo wani abu daga Buhari da Musulun duk su ɗin nan na kewaya da ka faɗa babu shi. Salamu alaikum.
To mun gode, mun gode ma akramakallahu.
To gaskiya ni dan gyara ne da ni akan abin da dan uwana, ni ma amini na kuma abokina ne gaskiya, ya faɗa. Ya yi magana kan matasa, yana faɗan matashi ɗan takararsa, amma shi kuma gashi shugaban jam'iyyarsa tsoho ne ɗan shekara 75. To ina ganin kamar lokaci ya yi da ya dace ma shi kansa ya sauka daga wannan, ɗauko matashi ɗan uwan matashi ya jagoranci irin wannan tsarin. In ba a yi wannan ba, sai nake ganin kamar ba za a samu damar da ake so a bayar ba. Abu na biyu, ƙalubale ne ya kamata ya sauka.
Za ku yi magana.
Domin Haruna Doguwa matashi ne, a ruwa ma matashi ne.
Nasir, ya isa.
So kaga lokacinmu ne.
Adam Ahmad Maulud, kai ne kakakin hukumar zaɓe, kuma zan ce duk kallo na kanku na ganin cewar an yi wannan zaɓe lafiya, an kuma gabatar da sakamako da dukkan al'umma za su aminta da sakamakon. Jihar Kano na da ƙananan hukumomi 44, sa'annan akwai cibiyoyin zaɓe wajen 11,222 idan ban yi kuskure ba. Wane shiri kuka yi, ko kuma ce waɗanne irin haɗin kai kuke samu daga ɓangaren ku da ku da jami'an tsaro da ma ƙungiyoyi na tabbatar wa masu kaɗa ƙuri'u cewa za su je cibiyoyin zaɓe su kaɗa ƙuri'unsu, kuma kamar yadda suka kaɗa haka sakamakon zai kasance?
Abu na farko, kullum na samu shiga gidan rediyo ko talabijin ina faɗa, ina cewa wato duk abin da ka sani na Kano daban yake da ko'ina. Kano da gaske ne cewa tumbin giwa ce, ko da mai ka zo an fika. Domin gaskiya shi kansa wannan PRO na 'yan sanda ba irin na Jigawa yake ba ko na Bauchi. Haka zalika shi ma na INEC din ba irin na Jigawa ne ko na Bauchi ba. Saboda zaɓe a Kano daidai yake da ka yi zaɓe a ƙasashe a West Africa wajen guda 17. Ƙasashe ka ɗauki guda 17 ka yi zaɓe a cikinsu, daidai yake da ka yi zaɓe a cikin jihar Kano. Saboda haka duk yadda mutane suke tunanin jihar Kano ta wuce saninsu. Kuma magana ta gaskiya shine mu dai a hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano, ina tabbatar muku da cewa mu ne a kan gaba a duk abin da ake activity na INEC na ƙasa gaba ɗaya. A gudanar da rajista da aka yi na yin katin zaɓe, mu ne a gaba. A satin ƙarshe ne kawai Lagos ta ɗan shiga gaban mu kaɗan. Dama kullum mu da Lagos muke kan kankan. Da Ido ma ta wuce mu, amma da muka tashi muka zabura, alhamdulillah muka wuce idan muka buge ta, Lagos ma muka buge ta. Daga baya satin ƙarshe Lagos ta ɗan shiga gaba kaɗan. To amma yanzu na tabbatar al'umma shine a karɓan katin zaɓe, yau jihar Lagos tana da sauran kati sama da miliyan 1 ba a karɓe su ba, suna nan a rubge kuma an rufe karɓan katin zaɓe. Amma jihar Kano muna da ƙasa da 20%, ƙasa da 20% an karɓi sama da kashi 80 da wani abu a jihar Kano kowa karɓi katin zaɓensa. A sabon katunan zaɓe da muka yi, wanda muka yi sabon katin zaɓe 2021 zuwa 2022, a jihar Kano mun karɓi sabon katina waɗanda mutane suka yi 444,626. A ranar 5 ga watan Fabrairu ɗin nan, labarin da muka samu, jadawali update, mun samu cewa mutane 368,052 kyankyankyan sun karɓi katin zaɓe a jihar Kano. So abin da ya saura a cikin sabon katina da muka yi, new registration, wanda muka yi shi 2021 zuwa 2022, saura katina 76,574. Wannan sabon katin zaɓe ne, 76,574 su ne sauran katina. Sannan a katina da aka yi gyare-gyare na suna ko na kwanan haihuwa, ko kuma waɗanda aka yi transfer na katin zaɓe daga wata jiha zuwa jihar Kano, ko daga wata ainihin wato local government zuwa wata local government, ko daga wata mazaɓa zuwa wata mazaɓa, jihar Kano mun karɓi katina 66,479. Daga ciki 46,518 sun karɓi katin zaɓen su gaba ɗaya hannun hukumar zaɓe. Abin da ya saura na transfer da gyare-gyaren katina 19,961.
To sauran fa?
Saboda haka wannan shine jadawali na ainihin wato katinan zaɓe da muka yi sabi.
To ya za ku yi da waɗannan da suka rage da ba ku san?
To waɗannan sai da su yi haƙuri sai bayan zaɓe, ranki daɗe. To ciyaman, abin da yake akwai shine, yan uwa, jihar Kano a shirye take. Idan aka ce wannan Asabar da za ta zo za a kada zaɓe a jihar Kano, ina tabbatar muku da cewa hukumar zaɓe ta jihar Kano a shirye take. Ba don komai ba saboda dama abubuwan da suke kawo tsaiko a zaɓe, a ce an ɗaga rana ko a ce an fasa ba za a yi ba, to magana kayayyaki ne da mahimman kayayyaki wanda in babu su ba za a yi zaɓe ba, ko kuma kayayyaki waɗanda lallai in babu su za a samu tsaiko a sha'anin gudanar da zaɓe. To ina tabbatar muku da sama da wata ɗaya hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar Kano da kuma sauran jihohi wanda jihar Kano nake wakilta, kayan zaɓenmu suna nan. Uwa uba babban na'urar nan wanda ta gaji kan rida mai saka wasu zazzaɓi da ciwon kai, wanda kuma a kowane lokaci na shiga gidan rediyo da talabijin nake mata kirari, nake ce mata mai daban-daban, mai kuma ban mamaki, na'ura ta BVAS, wajen in kai zaɓe a wani akwati, in ka zo wani akwati za ka yi, sai ta nuna wa ma'aikacin nan cewa ya zaɓe a kusa. Ina tabbatar wa mutane cewa mun riga muna tare da su, kuma duk masu ruwa da tsakiya gudanar da harkar sha'anin zaɓe mun riga mun aika musu waɗannan abu doka da oda.
To bayan doka da oda, ka kwatanta Kano da wasu ƙasashe na Afirka saboda yawar al'umma da girman Kano.
Na.
Idan muka duba wannan batun sabon na'ura da za a yi amfani da ita wajen kaɗa kurwa, akwai batun network da ake ta complain akai, musamman ma lokacin da aka yi gwaji. Ta yaya kuke ganin cewa za ku shawo kan matsalar network a lokacin da ake zaɓe, kowa da kowa ya samu ya kaɗa kuri'arsa?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya taki saboda ba duk mutane suka san maganar harkar BVAS ba. Akwai wasu maganganu wanda ba ma son mu dinga faɗan su saboda mun bi son sai ranar zaɓe mutum ya gama shirin sa ya zo ya gane cewa hukumar zaɓe ta kuma ta yi shiri fiye da nasa. Abin da yake faruwa shine ita wannan na'ura ta BVAS, yadda aka yi zaɓe na 2019 haka za a yi bana, da kawai wasu canjina guda uku. Allah taimake ka. Canji guda uku shine BVAS ita ce ta gaji ainihin wato na'urar card reader. Ita card reader a zaɓen da aka yi na 2019 tana tantance mai zaɓe da hoton ɗan yatsa kacal. Amma ita wannan na'ura ta BVAS sai aka ƙara mata da hoton fuska. Kuma hoton fuska ma ya fi karɓan wato gane ɗan wanda zai yi zaɓe ɗin fiye da ainihin wato ɗan yatsa. Saboda hoton ɗan yatsa akwai tseko, wani ma'aikaci ne na ainihin wato aikatau ko manomi ne ko wani abu, ana samun tseko da hoton ɗan yatsa ko a banki a wannan. Wani kuma mai yawa ko ta tayi ƙunshi ko lalle za a iya samun tseko. Amma hoton fuska kana karawa za ta fidda kai, ta fidda bayananka, shikenan kawai sai a tantance ka sai ta wuce ka.
Idan aka samu matsalar network, alal misali idan mutum ya je zai zaɓe.
Ina tafe, ina tafe.
A lokacin.
Eh.
A lokacin da take tantance mai zaɓe ba ta buƙatar network. Mutane ku gane wannan. Ita na'urar BVAS Lokacin da take accreditation na bota ba ta buƙatar network. Idan aka gama aka baka ballot paper, kamar jiya aka komai, ka shiga layi, aka duba sunanka a rajista, aka ganka, a baka ballot paper, ka shiga ka zaɓi wanda kake so cikin sirri, ka je ka jefa ainihin wato ƙuri'a ka cikin akwati. To a lokacin aka gama sakamakon zaɓe, kamar yadda aka yi 2019, za a rubuta wannan sakamakon zaɓe gaba ɗaya a takarda, sai ta ɗauki hoton wannan sakamakon zaɓe ko ta yi scanning ɗinsa. To a lokacin da za ta harba wannan sakamakon zaɓe shine ake cewa tana buƙatar electronic transmission of result, shine lokacin take buƙatar network. Ita kuma network ɗinta mun yi gwaji a duk mazaɓu, mun ga cewa wani irin network ne yake da sauƙi a wannan waje. Na tabbatar da cewa jihar Kano babu garin da ba a ainihin wato telefon, na'urar telefon ɗin nan ba ta babu ita, sai dai a ce ana samun tseko. To saboda haka mun yi gwaji kuma mun ga cewa wani irin network ya kamata mu yi amfani a wannan waje. Saboda haka ina tabbatar wa mutane cewa in wannan network bai tafi a wannan lokaci ba, kamar ka aika sako ne a wayarka, kana ɗan zakuɗawa kaɗan network ya shiga, shikenan ainihin wato sakamakon ya tafi.
Dama abu biyu ne. Na ɗaya, sako ne zuwa ga a rundunar 'yan sanda da irinsu. Ɗazu cikin magana ka ce za a turo mutane manya-manya su kula. To kar a irin wancan a cire mana kwamishinan 'yan sanda a ba wani tsaro. Ko ba yi ba ne da? Amma kuka yi min tafi ƙarami. Na biyu, hikima ce da ta sa ni aka sa ni deputy chairman a jam'iyya ta matasa don na hana zage-zage, na hana tsiya-tsiya. Salamu alaikum.
To mun gode na yawa.
Wani.
Yau to a kakakin rundunar 'yan sanda ya ce an yi maganganu da ya kamata a ce ya yi martani ko kuma ya ba da amsa.
Yawa.
Ba sani ba, Jiya Zainab, da izininki.
Eh, bari mu bashi dama amma a taƙaice.
Akwai maganganu da aka yi na ga ya kamata a ce na ɗan yi bayani a taƙaice. Duk da yake cewa mu 'yan sanda ba 'yan siyasa ba ne. Za ku ji ana maganganu da dama, amma duk abin da za ku ji mun faɗa, muna faɗa ne akan abin da doka ta faɗa, ba wai ra'ayinmu ba ne, ra'ayi ne na doka da kuma yadda aiki yake a tsare. An yi magana kaman guda huɗu. Akwai wanda ya magana akan wato ana ba da belin 'yan daba da ake kamawa, sannan kuma sai bayani da aka yi akan cewa sun ji an ce za a kawo jami'an 'yan sanda, kar a ce za a canja kwamishina a yi wasu abubuwa. Haka zalika kuma akwai wanda ya bayani akan mota ta police station, I mean mota da aka ce an sanar a police station har aka kona ta. Sannan kuma da jawabi da ciyaman yayi akan irin korafe-korafe da ake shigarwa, sannan da duk wanda aka kama da laifi kowa ya sa shi a kamo shi. A tabbas mu da 'yan sanda ne, kuma ko shakka babu ba daga kafa za mu yi aikin mu kamar yadda doka ta rada.
Saka.
Ba wanda muke shakka, ba wanda muke tsoro. Duk wanda yake bibiyan abin da yake faruwa a jihar Kano zai san irin rawar da jami'an tsaro suke takawa na ganin cewa an zauna lafiya. Nasarori da yawa da muke samu, muna samun su ne tare da al'umma. Na farko, maganar 'yan daba. Duk waɗanda muka kama da harka ta daba ba ma saki, muna gurfanarwa a gaban kotu. Duk wanda yake bibiyar abubuwan da muke nunawa, har kotun da muke kaiwa ma muna faɗa. Sannan kuma kamar jawabin da ciyaman yayi, insha Allah aikin da za mu ci gaba da yi kenan. Duk wanda aka kama da aikata wani laifi musamman a waɗannan lokuta, to har iyayen gidan za mu bi mu kamo. Kuma duk gasa nan, kar ku ce wai waɗansu ake kamawa, waɗanda 'yan dabanin da ake kamawa duka a cikin garin nan suke, ba wai a jirgi ake ɗebo su ake kawo mana ba. Kuma duk waɗannan jam'iyyun da suke nan da suka yi magana, duka mutanen su ake kama a wurin taron su. Babu wanda bai biyo ba, babu wanda a cikin su ga su wasu a ciki, ba wanda bai biyo mutanensa an kawo su korafi ba. Ba na zo ne in ce wai a taɓa ganganu ba, amma ku sani mu da 'yan sanda kamar yadda kuka nema, babu korafi da aka kakkawo ba mu kawo kowane ɓangare ba. Duk wanda ya kawo mana korafi mun kamo kowane ɓangare. In ka kawo korafi za mu kawo mu yi bincike mu gurfana a gaban kotu, mu ba ma hukunci. A haka zalika akwai abin da ya faru a kusa da Mandawari Police Station. Duk wanda kuka ga da wannan uniform na 'yan sanda, ba fa kawai aka ba mu uniform nan muke zuwa tela yake dinka mana muke sa ba. Duk wanda ka gani an horar da shi ne ya zai ba da tsaro. 'Yan sanda suna police station. Na farko wannan maganar da aka yi jiya sun maimaita ta a wurin taro da muka yi, kuma kwamishinan 'yan sanda ya ba da kwamiti a hedikwata a yi bincike. Amma abin da za ku gane shine akwai abin da muke cewa priority. Ɗan sanda yana ba da tsaro a nan, Ka zo ka ce wai ya bar inda yake tsaro ya je wai maka gadin mota. Yana kare lafiya da dukiyar al'umma na wani wurin. Ku gane abin da nake so faɗa, ba wai mun fara binciken ba ne, amma ya kamata mu gane komai muna kulan me ya kamata mu fara yi. Ka ce dan sanda ya bar police station gaba ɗaya inda yake gadi ya tafi gadin mota wani wuri, to a yi adalci a maganganun da za a yi. Duk da maganan da ya yi magana ne da muke bincike a kai, ba sai na yi maganganu da yawa ba. Kamar sannan cewa kamar yadda kai magana yau ɗin nan, ina ga babbar gana da kwamishinan 'yan sanda yake da dakarunsa, irin abubuwan da 'yan siyasa suka ɗauko, musamman wannan faɗace-faɗace da juna, to za mu yi aikin mu kuma insha Allahu daga yau ɗin nan za ku ga duk abin da ya faru za mu sanar da ku. Duk wanda aka kama da laifi sai mun tambaye shi waye turo ka, zai sanar mana, kuma in ya sanar mana insha Allahu za mu yi aikin mu. Kowa aka faɗa za mu kamo shi, mu yi bincike, sannan mu gurfana a gaban kotu. Assalamu alaikum.
To mun gode. Gashi yanzu a kafin ka ce bari da yake ya zargi shugabannin jam'iyya. Kaji mun ji yadda kakakin 'yan sanda ya zargi shugabannin jam'iyyar da tunzura matasa. Da mun yi magana a kansu. Yawancin ku kun ce ba haka ba ne, matasan nan ba su da jam'iyyu, kawai suna zuwa ne sai amfani da daman jam'iyyu suna abubuwan da suke yi. Gashi rundunar 'yan sanda ta zarge ku da cewa ku kuke ingiza waɗannan matasa. Mun tara nan ne don mu nemi mafita a dangane da wannan matsala ta tashe-tashen hankali da ake samu lokacin zaɓe, kafin zaɓe da ma bayan zaɓe. Yaya za mu yi mu sha kan wannan matsala tunda yanzu ku ne ma za a ce ake zargi da ingiza waɗannan tashe-tashen hankula da ake yi? Menene mafita? Da Allah za mu yi shi a taƙaice saboda azara ta kusa. Muna da wakili mai martaba sarki zai mana jawabi a matsayin uba, sa'an nan za mu ba wa sauran mahalarta wannan taro dama su tofa albarkacin bakin su ko kuma su yi tambayoyi a taƙaice. Don haka a taƙaice za mu yi sakan 30 30. Ina mafita? Yaya za ku kawo mana wannan abin nan? Sakan 30 da Allah, kowane za mu fara daga PDP.
Daga maganganun da ya na farko, to 'yan daba na ya ba sa ƙarƙashin mu, to su kuma me za su yi da wayan nan 'yan daban nan?
Yanzu mafita muke nema, mafita muke nema a matsayinka na shugaban jam'iyya.
Eh, to mafita ita ce 'yan sanda dole su tashi, ba su ne ba sa ba su yaƙin su. Shine gaskiya magana, ba ƙari ba rage.
PPRO, ka ji abin da ya faɗa. To bar mu je ga jam'iyyar APC.
To in kun yi maganin masu bin 'yan siyasa 'yan daba, to ya za a yi da 'yan tauri kuma masu wuƙaƙe a titi su kuma a garuruwa daban-daban?
Duk suna ciki. Ai ana maganar zaman lafiya ne, duk masu tada hankali.
A su ba 'yan daba bane, ai, su 'yan tauri ne, kuma duk jam'iyyu suna ɗaukan 'yan tauri. Yawanci duk gurin da zaka je ka ga ana yin wannan program, ana yin taro, za a gansu da wuƙaƙe da waye da sauransu. So idan an yi maganin na birni kuma ya za a yi maganin na ƙauye? Wannan shine magana. So mu abin da muke magana shine tun ma daga farkon fara wannan mun kira kowane shugaba da kuma kowane wanda yake da ruwa da tsaki cikin APC cewa mu ba mu yadda da ai aiki da harkokin abin nan zaɓe da makamai ba. Kuma in an kama mutum da makami, in ya tafi APC ta yadda ya tafi, mu ba mu muka tura shi ba. Saboda haka dokokinmu shine babu makami sai addu'a kawai, shine slogan ɗin insha
Allah ya sa haka.
To Hajiya, ni ina ganin kamar wannan abun ina da observation wajen guda huɗu akai. Na farko, abin da PPRO ke faɗa, ni as a person ban taɓa zuwa ban fai karɓar wani ɗan daba da aka kawo. Ni Umaru, ni in an kawo mutanen mu wrongly zan iya zuwa, amma ban taɓa zuwa karɓar ɗan daba kowaye shi. Sannan a convoy ɗin gwamnati yanzu na gwamna, ni tarihi na shine ni ne chairman ɗin APC da aka fara zaɓen Ganduje zama gwamna, ina chairman APC. A convoy ɗin gwamna in zai fito yau yanzu nan in zai fito, akwai motar 'yan daba guda biyu ko guda uku. PPRO ya sani, kowa ne ya sani. It's not a hidden thing, kowa ya sani, kowa ya sani. Ya ki ji.
Yanzu abin da muke mafita muke nema fa, mafita muke nema.
Ita zan faɗa, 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 ita zan faɗa. PPRO, ita zan faɗa yi, ita zan faɗa yi, ita zan faɗa. PPRO, Commissioner of Police, Commissioner of Police da dukkan jami'an tsaro sun shirya peace accord a nan garin. Ni na yi attending Albanese Club. Gwamna shine chief security officer na jiha, shine chairman din occasion din, bai je ba. Deputy gwamna shine ɗan takarar gwamnansa, bai je ba. Commissioner local government shine mataimakin, bai je ba. Kai, you are there, I was there. This shows you cewar ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Even the person da aka turo bai zo ba sai da aka yi wajen ana gab da tashi da taron ya zo, he was just 5 minutes a gurin ya bar gurin. Saboda wannan ya nuna cewa maganar a gurin su ba ta da muhimmanci. CP, akwai ranar da aka samu complaint na je gurin CP, ni I was there, ba labari ba, ni I was there.
Yake gaya mun labari cewar local government DPO kaza ya kama rahoto cewa chairman din wannan local government din ya yi assembly din yara a gida kaza da makamai su yi attacking ɗin yan NNPP. DPO ya je ya yi dispersing ɗinsu, kuma yanzu ma yana jin sun tafi. Daga baya suka sake dawowa. Bayan mun gama da CP, na juya zan tafi, na ga wannan chairman din zai shigo gurin CP, kuma har yanzu ba a kama shi ba. Mafita ƙwaya ɗaya ce ayi, mafita ƙwaya ɗaya ce: 'yan sanda, INEC su zama open. Ita ce kawai mafita. Ai adalci kawai shi ne mafita. Ai adalci, in an yi adalci, ni na san mun adalci, I will not protest. Na gaya muku a nan cewar Kwankwaso ya yi takara ya faɗi zaɓe ya ja congratulation. Ni ma na yi takara na faɗi zaɓe ya ja congratulation. Inda mafita, kowa will be free. Amma idan aka nuna cewar ga ɗan mora ga ɗan bowa, everybody will fight.
To shi
That's the life. Everybody will fight. Amma idan da mafita, kowa da yi. Amma
Ba sani ba sabo.
Idan Idan jami'an tsaro suka yi adalci, idan jami'an tsaro suka yi adalci, kowa ya adalci, the system will be in peace.
Dala ya isa. Mun gode.
That is the issue.
To sai
So
a ƙarshe yau.
Da Allah gafarta mala, ayi a taƙaice. Eh, da Allah ta yayi taƙaice, ba kuma zargi za a yi ba.
A ba zargi za.
Yawwa.
A mu
Mafita muke nema.
Matasa mu matasa mun yadda da tsarin da 'yan sanda suka hau kai, cewa duwan sun ce daga al-islam ya ma qablahu, abin da ya wuce ya wuce. Suka ce daga yanzu duk wanda aka kamo za a zo a yi barinsa ya faɗi wanda ya sa shi. Mu mun yadda da wannan.
To shi kenan. To mun gode.
Alhamdulillah, mun kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Sai mai martaba, wakilin mai martaba sarki, za mu zo tambayoyi insha Allah. Za mu zo tambayoyi, amma ina ga kafin tambayoyi za mu ba mai martaba
Za mu ba mai wakilin mai martaba, wakilin Arewa, a matsayin shi na uba.
Za mu ba mai girma wakilin mai martaba sarki kuma wakilin Arewa ya tofa mana albarkacin bakinsa kuma ya gaya mana saƙon mai martaba sarki ga wannan taro. Alabashi za mu dawo gare ku sai kuma mu karkare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Saboda lokaci ya tafi, saƙon sarki ba mai yawa ba ne. Abin da yake cewa mu gaya wa jama'a, musamman ku 'yan siyasa daban-daban. Ina jin a cikin taron nan, idan ba watakila a ma'aikatan wannan talabijin ko rediyo ba, dukkaninmu musulmi ne kuma 'yan Kano ne. Haka ne? Haka ne? To yana cewa a gaya muku, mulki Allah ne fa yake ba da shi, ba mu sani ba, amma faɗa muke ba ma yadda. Kuma duk wanda zai ci zaɓen nan ɗan Kano ne, kuma duk yadda aka kai da yi, mutum ɗaya dai shine zai zama gwamna. To ya ce a gaya muku mu dubi Allah, mu ji tsoron haɗuwa da shi a kan rigingimu da za a yi a halakar da wa'yansu, a cuci wa'yansu a dukiyarsu. Kuma alamar nan an san cewar ku kanku 'yan siyasar kun san wacce wacce ce tafi ƙarfi, wacce ake kyautata zaton za ta ci zaɓe. To wannan ba zai sa ka ce kai ba za ka je ka zaɓi wanda kake so ba. Ka je ka zaɓi wanda kake so. Idan Allah ya ba ku shi kenan, idan ba ku samu ba ku fawwala wa Allah. A wani ko wani lokacin in kana da yawa aka sake, watakila ka samu. Misali ya faru, so nawa shugaban ƙasa ya tsaya zaɓen bai ci ba? Eh, to da amma Allah ya din, ai kaga ya zaman gashi har ya yi shekara 8. To saboda haka abin da yake cewa dukkaninmu uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Duk inda ka duba a nan, maganar gaskiya za ka ga akwai auratayya tsakaninmu a cikin birnin Kano. Kuma kamar yadda aka sani tun daga farkon siyasa da aka fara First Republic, za a ga da Aminu Kano da Sardaunan Kano, za su Sardaunan Naje Arewa, za su haɗu su zauna su yi abubuwa kamar uwa ɗaya uba ɗaya. In sun fito filin siyasa kuma kamar annabi da kafiri. To wannan ci gaba da aka samu a yanzu, ya kamata mu yi haƙuri mu dubi Allah. Aya ta sauka a Kano, mun gani. An yi zaɓe shekarun farko Allah ya ba Kwankwaso. Aka zo zaɓe na biyu, Allah ya ba wanda ba mai zaton zai samu zaɓen ba, haka ba ne? Eh, Malam Ibrahim Shekarau ya zama gwamna. Aka sake zaɓe, Kwankwaso ya dawo. To ya kamata a ce a kan abin da yake na duniya ne fa, ba fa lahira kake nema ba. Eh, to ya ce a gaya muku don Allah don Annabi dukkaninku ku shugabanni. Don kamar yadda ake faɗa ne, in ka ga ɗa lalatacce daga uwarsa ne, in ka ga nagari daga uwarsa ne. To 'yan siyasan nan magoya baya, in ka ga duk abin da suka, ko kuna so ko ba kwa so, laifinku ne shugabanni. Saboda haka ya ce a gaya muku don Allah don Annabi ku ji tsoron Allah, a yi zaɓen nan lafiya. Kuma mu sani cewar wallahi duk wanda ka zaɓa ga wanda ya fi cancanta ba za ka gaya wa Allah mai isa. Saboda haka Allah ya ba mu sa'a. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Mun gode ƙwarai. Yanzu za mu je ga tambayoyi, amma kafin tambayoyin za mu fara da saƙon wakilin majalisar dokoki ta jihar Kano, Honorable Uba Gujiya, wanda ya zo da saƙo daga shugaban majalisar dokokin jihar Kano.
A yanzu muna jam'iyyu guda uku a cikin wannan jam'iyya. Akwai jam'iyyar APC, akwai NNPP, akwai kuma jam'iyyar PDP. Kuma dukansu wajibi ne mu ga mun kare muradi na kowa daga cikin wayannan jam'iyyu a cikin wannan wasu dokoki ta jihar Kano. Kamar inda aka sani, mu a shawarar mu da kuma shawarar mai girma speaker, abin da ya shafi a wannan zaɓe a wannan waje shine muna kira ga al'ummar jihar Kano, kowanne ya je ya duba ya ga wa ya kamata ya zaɓa, kuma ya san hujjar da ya kamata ya zaɓe shi, domin majalisa ba ta magana akan jam'iyya. Kuma kowanne ya duba ya ga cewa a'a, ko a jam'iyya yake, waye mutumin kirki, waye zai iya kawo sauyi, waye kuma yake da gaske. In an yi wannan zaɓen da Allah za a sami nasara na zaman lafiya da tsaro da kuma kare dukiyar al'umma.
Za ka ba shi amsa. Yanzu za mu je ga shugabar wakiliyar ƙungiyar lauyoyi mata FIDA kenan, Barista Amina Umar Hussein.
Kamar yadda jawabai suka gabata, a sanina da doka a matsayina na lauya, hukumar zaɓe ta kira mu tarurruka da yawa. Ina jin Asabar ɗin da ta wuce an kirawo ƙungiyoyin mata da ƙungiyoyin sa kai. Kuma mun gamsu, mun yadda cewa hukumar zaɓe ta gama shirinta. Amma abin da ya kamata mu tsokaci a kai tun daga wakilin kwamishinan 'yan sanda shine akwai miliyoyin ƙuri'u na mata da ba a kaɗa su. Kuma a tafiyar dimokuraɗiyya, musamman a jihar Kano, babu wanda suke ganin tasku, suke ganin azaba tun da aka yi dimokuraɗiyya irin mata. A je asibitin Murtala, mu ne za a ce ko a miƙo kwali ko a miƙo zani, ɗa ya mutu, uwa ta mutu. Mu ɗinnan da ake cewa ana kama 'yan daba, 'ya'yanmu ne suna cikin prison. Kullum in muka je matasa ne a prison, 'ya'yanmu ne. To abin da nake so na ce, a zaɓe da aka yi, wanda ba don sentiment na faɗa ba, akwai zaɓen da aka yi a Kano, matan jihar Kano sun samu nutsuwa da kwanciyar hankali cewa hukumar 'yan sanda da gaske take za a yi zaɓe. An yi zaɓen, mata sun fito. Ina shirin da aka fara yi wancan lokacin ya rage wasu satanni kan ai zaɓe aka fara kaman 'yan daba. Aka fara fito da duk wani ina wake wannan lokacin da gaske za a yi. Muna mutuwa a asibitoci gurin haihuwa, ana ɗaure 'ya'yanmu a gidajen yari, mazajenmu ana kashe su, muna yin takaba. Hukumar 'yan sanda, a ƙa'ida ta Constitution na Federal Republic of Nigeria 1999 as amended, ku kuke da haƙƙi. Bana hukumomin mata, hukumomin sa kai, mun shirya idan hukumar 'yan sanda ba ta tabbatar da mandate ɗinta, ta ba mu tsaro a gurin zaɓe, ta tabbatar da zaɓen da muka ya inganta, to bana mu ma mun shirya za mu haɗu a kotu.
A saurara don Allah. Ka a ce Barista Abba Hikima.
Tunda magana ake akan mafita, abu biyu nake so in faɗa, kuma alhamdulillah akwai wakilin kwamishinan 'yan sanda a nan da kuma wakilin kwamishinan INEC a nan gurin. Ita wannan doka da aka yi ta ta 2022 Electoral Act ta ba wa ainihin INEC da hukumar 'yan sanda, kuma dama ita wannan abu ne sananne, dama ta su kama masu laifi, abu ne shafi electoral offenses, su kama su su musu hukunci.
To a nan Kano da muke ciki yanzu, tunda ake ta mafita, kada mu ce wai mun shata layi, because an ce idan mutum zai baka riga ka duba ta jikinsa. In dai da gaske ake yi ana so a samu mafitan nan, to daga yanzu ko mu aka tambaya mun san mutanen da suka yi utterances, maganganu da yawa na tunziri a wannan gari na Kano. Wasu sun ce ba a isa ba, wasu sun ce a je a yi kaza bayan da ba abin da za a yi, wasu sun ce in kun kashe mutum ma iyakaci ku kwana kaza a gidan a prison ko menene za a fito da su. Saboda haka mutanen suna nan an san su. A je a kama su, laifi ba a ce mishi wai an shata, wai a ce wai abin da ya wuce shi kenan an yafe, ba haka ake yi ba. In dai da gaske ake yi shine a koma a kama duk waɗanda suka yi maganganu tunziri a Kano, a hukunta su, kowa ya gani ko mun girman su. Idan ba a yi haka ba, jama'a ba su gamsu cewa lallai da gaske abin da zai faru gaban ma ba abin da za a yi ba.
Mata, wani irin gudunmawa aka ba mu a cikin tafiyar nan ta zaɓe? Sannan kuma ina da tambaya ga shi yallaɓai, 'yan jarida wani irin tsaro za a ba su?
Tsaro, muna ta maganar tsaro, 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 amma tun daga farko ainihi mun riga mun bar hanya. A gaskiya hukumar 'yan sanda suna iya ƙoƙarinsu na ganin cewa sun ba da tsaro, amma kuma ai ba su kaɗai suke da tsaro ba. Tsaro abin ne da ya shafi kowa, ni, kai, ke, ko duka muna da hakki akan wannan lamari. In kun fahimce ni, al'umma na cikin gari mu ne za mu ba da tsaro, su 'yan sanda sai dai mu kai musu su taimaka mana. Amma yayin da za mu bari 'ya'yanmu na cikinmu su gurɓata, kuma a ce wa ɗan sanda sai shi zai fito ya zo ya maganinsa, akwai matsala.
Kwamar ɗaya Haruna Ayagi.
Assalamu alaikum. Wato ana neman mafita ne, ya za a daina faɗa kafin zaɓe, lokacin zaɓe, bayan zaɓe. To kuma mu 'yan ƙungiyoyi masu zaman kanmu, mu muke yin wannan, wanda ake ɗaukan ɗawainiyarmu daga waje muke yi wajen wata 6 kafin. A matsayin kuma na observers, a wannan karan za mu sa ido akan abu biyar. Su masu yin zaɓen, ma'aikatan zaɓen, yankin wurin, jami'an tsaro, 'yan jarida. To za mu sa ido akan wannan. Kuma ku tuna yanzu Allah ya kawo technology. Sanda kake abu, link kawai zan sa a jikina zan ɗauki hotonka. Kuma turawan da ake jin tsoronsu, to da su muke aiki. Wannan kenan. Kuma way forward da ake nema, wani ya magana na shiga ba a fahimce shi ba. To ni ma zan yi tambaya, in har aka samu wannan, wallahi sai an daina wannan faɗan, ko kafara ba zan ba. Domin ni na tambayi wanda ya renan sai ya ce ba zan gane ba. To tun daga shugabannin fati, kuma in na faɗa wani zai san wanda ya renan ɗin. Ni na tashi a cikin a gidan Sunusi Musa Dindila ne, tun ina yayi nake, na san siyasa. Shi ya ce sawo bakin zo bai iya karanta fatiha ba, in ya karanta a kashe shi. Mu ga tashin hankalin da muka gani a rana. Ni tun ina yaro nake ganin haka. To amma duk sanda zan bi shi sai ya ce koma. A'a, in na ce baba me yasa ba zan bi ka inda kake so mu ba, sai ya ce ba za ka gane ba. To dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, ga ku a zaune. Me yasa mutane biyu in za ku kamfen ba ku tafiya da su? Kuma waɗanda kuke tafiya da su fa, misali biyun shine matayenku, ƴaƴayenku. Dalili na shine a bayan da na ce zan bi shi ya ce koma ba za ka gane ba, to ga ku ku gane da ni yanzu. Da ba a tafi da babata ba kuma ba a tafi da ni ba.
To za su ganar da kai ina ga. Akwai wani yayi tambaya, za ka ganar da shi? To ba matsala. Akwai wani yayi tambaya ya ce wai idan wannan ina ga amma kakakirin da 'yan sanda ne, cewa idan ina da bindiga mai lasisi zan iya harbe ɗan daba idan ya yo kaina? Gaskiya wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci. To a wai gaskiya ni da ina gudun masu hular Gawuna da masu hular Kwankwasiya, da ina gudun su a wannan a tambayoyin saboda kada a yi, don haka na fi so na sa neutral gaskiya.
To ɗazu na faɗi wata magana kuma za ka repeat ta yanzu. Ɗazu na faɗa wa PPRO cewar na yi chairman ɗin APC na jihar Kano, yanzu ina chairman ɗin NNPP na jihar Kano, and I stand to be corrected. Ban taɓa zuwa karɓar ɗan daba a police station ba. Kuma yanzu ina faɗa cewar duk inda zan je campaign da ɗan ciki na nake tafiya campaign. Ga sunan shaida, ɗan ciki na nake tafiya campaign, da ɗan ciki na da shi nake tafiya campaign. Kuma yana makaranta amma da shi nake tafiya campaign, ɗan ciki na. Saboda ina so mar training ɗin yadda ya kamata ya riƙa yi.
Ba yadda ya kamata a kan shaye shaye ba, da ɗan ciki ya nake tafiya campaign. Yau ma ina jin fitowa da wuri da na yi shi sa bai biyo ni ba, da shi za a zo nan gurin, wallahi lazim da shi nake tafiya campaign. Akwai wanda ma ba sa jam'iyyar nan kamar Sani, wanda ya sai da ɗana yake tafiya campaign, da shi yake tafiya campaign. One kenan. Na biyu, Honorable Gurjiya ya yi min tambayoyi, amma kafin ya min tambayoyi ina son ɗan janyo hankalinsa kaɗan. Ina son janyo hankalinsa kaɗan a matsayinsa na second timer wanda kuma speaker ya aiko shi nan gurin. Na yi mamaki da bai respecting ɗin office ɗin speaker bai je zauna a can. Kamata ya dawo nan I observe ɗin speaker properly. That's one. Secondly, ya kira cewar 'yan majalisu yanzu kala uku ne a majalisar dokoki ta jiha. Ban yi tsammani ya gauta ɗin information ɗinsa daidai ba, domin as far as we know, 'yan majalisar da suke jihar Kano yanzu jam'iyyu guda biyu ne, PDP, APC da NNPP. Kowanne ke ya yi campaign officially, ya yi ya rubuta muna da record ɗin. So idan ya faɗi wannan labarin, shi ma ina da tababar cewa speaker ne ma ya aiko shi zo nan gurin. Kuma tambayar da yake yi cewar wai ana tafiya campaign a 2003 da 'yan daba, shin wannan abin yake so mu maimaita a 2023, 20 years after? I don't think that's the right thing.
So kamar tambayar da Musa Dindile ya yi, ni Musa Dindile, Allah ya masa gafara, abokina ne, aminina ne, mun yi shugabancin jam'iyya tare da shi a baya. Mai yiwa lokacin da yake hana ka kar ka bi shi. A wancan lokaci siyasa da ake yi, jami'anmu ma suna iya shiga rediyo a lokacin a ce ko sama da ƙasa za ta haɗu. A baya akwai tarihin wannan. In sama da ƙasa za ta narke, za ta haɗu. Kuma zan iya tunawa a 1980 wani abu, maybe lokacin da yake fita campaign, kafafen yada labarai za ka ji manyan mutane suke danna a shari'a a lokacin PRP. I'm sorry to cut it, santsi da PRP taɓo. So mai yiwa a wancan lokacin baya son ka yi siyasa, kar ka koyi wannan halayyar. Amma yanzu digital siyasa ake, manyan 'yan siyasu sun fito da 'ya'yayensu. Ni Honorable Aruwa, akwai ɗana yanzu yana harkar siyasa, na yawo da shi. Musa Iliyasu Kwankwaso, akwai 'ya'yansa sun yi forum da manyan mutane, duk 'ya'yan sun fito yanzu ana kamfen da su, sukan wuce ma kafin mu zo. Abu na biyu, wani lauya ya yi tambaya, ban sani ba ko ba lauya ba ne ko a'a, akwai masu sa kai, ƙungiya dai, Kabiru da ya magana kan abin da ya shafi 'yan sanda. Ni har yanzu ina jan hankalin ƙungiyoyi masu zaman kansu da ku yi haƙuri. Ya kamata ku ba mu ƙarfin gwiwa ne da mu da jami'an tsaron. Idan har abin yana zama kaman abu ne da ake ƙoƙarin sai an yi attacking, an gane laifinka da rashinsa, to ba za a samu daidai ba.
Za mu ɗauki ƙungiyar masu buƙata ta musamman, shine saƙonmu na ƙarshe, sai kuma mu yi taron rufewa. Da Allah ku yi mana aikin gafara.
To, jama'a, salamu alaikum. A sunana Amina Ahmed Tudun Wada, wakilin masu buƙata ta musamman guda bakwai. Akwai kuma masu rauni guda uku. Masu buƙata ta musamman ɗin nan guda bakwai shine akwai gurgu, akwai makaho, akwai kurma, akwai kuturu, akwai zabaya, akwai spinal cord, akwai wadanni. Akwai tsofaffi waɗanda suka kai shekara 80, 85 suna son su jefa ƙuri'a. INEC sun mana wurin yin. Akwai mata masu ciki, wata ta kusa aihuwa. INEC ta sama mana yadda za mu yi. Akwai wannan dattijawa, akwai mace mai yara wacce za ta zo da yaro biyu, ɗaya a goye, ɗaya a hannu, ba za ta iya barin shi a gida ba. INEC ta mana wannan. Shin har yanzu INEC tana nan? 'Yan sanda sun sani, vigilant group sun sani, wane ne ɗin nan, wane nan. Idan mai nakasa ya zo, ana ba mu dama a tsayar da kowa. To akwai sababbin yara waɗanda sai bana suka samu dama suka kai munzilin jefa ƙuri'a. Shin INEC ta sake sanar da su cewa wannan buƙatar ta masu buƙata ta musamman, idan sun zo, idan an tsaye da jama'a, a ba su dama su yi? Wallahi nakasassu ba su taɓa tara ƙuri'a a Najeriya irin wannan karan ba. A Kano wallahi mun tara ƙuri'a ta fi 500,000. Tamu ce ta masu nakasa, wanda idan na zo Ɗan daba ya zo da gora, ba zan iya gudu ba. Makaho bai san abin da ake ba. Kurma baya ji, kuturu zai dangwala, spinal cord sai an turo shi, zabiya, zafin rana, kowa zai zo. Shin kuna son ƙuri'an mu ko ba kwa so? To abu dokar da INEC ta yi mana cewa ai tun lokacin Jega aka mana ita. Saboda haka, shin wai wa yake haihuwar nakasassun ne? Ku ne, mu kuma wa muke haihuwa? Ku muke haihuwa masu lafiya. Me isa idan muka zo irin wannan abin ba a ba mu dama kamar yadda ake a Turai? A Turai har gida ake bin mu. Amma mu nan da ba za a iya ba sai muka ce to a ba mu dama idan mun jawo jiki kiririri mun zo, to a ba mu dama mu yi mu jefa mu koma. Wallahi mutanen Najeriya ne da suka kai mutum miliyan 200 da wani abu. Mutum ya ɗau calculator sa yanzu ya buga ya ce 5% na wannan abin mun kai mutum miliyan 20 na kasassu na zahiri, banda mai yoyon fitsari, banda mai hawan jini, banda mai sikila, banda mai wannan, wayannan duk na kasassu ne amma ba su shiga cikin mu ba. Salamu alaikum.
Mun gode injiniya, mun gode sosai. A ƙarshe za mu ba wa kakakin rundunar 'yan sanda zai ɗan amsa wasu tambayoyi kaɗan da suka shafe shi, daga nan sai mai girma Faruk Dalhatu.
Tabbas mu dai mun shirya insha Allahu na ganin cewa an tabbatar da tsaro, kuma muna so kowa ya kwantar da hankalinsa. Za mu yi duk abin da ya kamata na ganin cewa an tsaftace jihar Kano da duk wani nau'i na daba. Daga yau ɗin nan da nake muku magana insha Allahu har a yi zaɓen nan da yardar Allah lafiya a kammala lafiya. A shugabanninmu da suke wannan wuri mu ne musu godiya, musamman shugabannin jam'iyyu. Duk lokacin da muka nemo su in akwai wani matsala da ya shafe su muka nemo su, gaskiya suna zuwa, dole mu musu godiya kuma suna ba mu haɗin kai. Kamar ciyaman da yake magana ya san ba abu ɗaya ba biyu ba, akwai matsaloli da aka samu da 'yan jam'iyyarsu da wasu jam'iyyun, mun kira su mun zauna da su, kuma maganganun da kuka ji ina faɗa haka suke, a ba canji. Akwai wanda suka yi magana akan waɗannan 'yan daba. Ba na so ne magana da yawa saboda akwai aikin da za mu fara yi a garin nan, saboda idan na faɗa a wannan wurin sai ya zama kamar na ɗan ba da leakage ne. To amma insha Allahu daga yau ɗin da ke muku magana za ku ga canji da dama wanda ma ba a taɓa ganin sa a jihar Kano a fuskar tsaro ba. To wanda ya magana ya ce wai idan ɗan daba ya biyo ka da makami, shin za ka iya ɗaukar bindiga ka harbe shi? Mai lasisi? To ya kamata mu san menene doka da kuma abin da ya kamata mu yi. Muna garin nan, duk wanda yake jihar Kano ya san ƙoƙarin da muke yi na wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi tsaro. Irin waɗannan 'yan daba ɗin ba haka kawai kai tsaye suke fitowa ba, sai sun yi shiri. Tun kafin su shirin nan lambobin waya duka mun bayar, ba na iya ban fai ba, kowace police station a jihar Kano mun ba da lambar waya. Abin da muke so shine kowa ya zama ɗan sanda, ba wai a ji a ɗinka uniform irin wannan ba. Na farko duk abin da ka gani kai ma ka taimaki tsaro. In ka ga 'yan daban nan sun fito, tun kafin su kai ga illata wani, ka yi ƙoƙari ka sanar da mu, insha Allahu awa 24 za a ga mu. Sannan kuma riƙe bindiga ɗin ai an hana. Riƙe bindiga an hana. Duk wata bindiga, riƙe bindiga ba a gurin mu jami'an tsaro ba, a wurin mutane an hana. Saboda haka a kiyaye. Idan an gama motsi na irin wayancan kuma a yi ƙoƙari a sanar. Assalamu alaikum.
To ka ji kai mai bindiga, bindiga ka ka ajiye ta, in ɗan daba yayyo kanka kana da bindiga kar ka harbe shi. Eh, wai ka kawo bindigan ma ban fai ma ashe ba ma a abin nan. To alhamdulillah mun kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Yanzu zan mai da mu ga mataimakiyar shugaban sashen Hausa na DW, Hajiya Zainab Muhammad, wacce za ta karkare mana wannan taro gaba ɗaya. Hajiya Zainab, bismillah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode muku. Na san mutane da dama a nan suna so su tofa albarkacin bakin su, suna so su ba da tasu gudunmowa akan wannan maudu'i da muke tattaunawa a yau na tsaro da zaman lafiya kafin zaɓe, lokacin zaɓe da ma bayan an gabatar da sakamakon zaɓe. Amma dan Allah dan Allah muna baku haƙuri saboda lokacin sallah ya yi. Tun mun so mu fara wannan abin tun ƙarfe 11, amma Allah bai yi ba, da yake mutane ba su zo akan lokaci ba. Za mu sake samun dama nan gaba insha Allah. Amma yanzu insha Allahu abin da muke roƙon jam'iyyun siyasa da rundunar 'yan sanda da hukumar zaɓe da sarakunanmu na gargajiya, iyayenmu da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma al'umma baki ɗaya shine dan Allah dan annabi mu yi abin da ya dace. Kowa ya san abin da ya dace. Mun ji maganganu, mun ji shawarwari daga dukkan waɗannan da suka yi tofa albarkacin bakinsa a wannan tattaunawa, da waɗanda suka ba da gudunmawa, da waɗanda ma suka yi tambayoyi, da waɗanda ba su samu daman yi ba. Mun san cewa kowa yana da rawar da zai taka na ganin cewar an gudanar da zaɓe lafiya ko kuma an zauna lafiya. Kowa na son zaman lafiya, babu wanda yake so ya fita bai dawo gidan shi ba, ba wanda yake son idan ya fita bai san yadda ma zai ya dawo gida ba, ba wanda yake son ya ji Nashi bai dawo gida ba. Don Allah mu kawar da wannan fargabar. Yaya za mu kawar da wannan fargabar? Ta hanyar taka rawar da ya dace, mu yi abin da ya kamata, mu bi dokokin da aka gindaya mana. Mun ji tanadin da rundunar 'yan sanda ta yi, mun ji tanadin da hukumar zaɓe ta yi. Mutum ɗaya ba zai iya ɗaukan wannan abun ba, hukuma ɗaya ba za ta iya ɗauka ba, dole sai mun ba da haɗin kai mu ma al'umma. Don haka mu san cewa sai mun haɗu gaba ɗayan mu, mun haɗa kai, sannan za mu samu ci gaba, sannan za mu samu cimma abin da muke so. Mu zaɓar wa ƙasar mu shugabanni na gari, mu zaɓi waɗanda suka cancanta su jagorance mu ta hanyar da ta dace. Amma idan muka tada rigingimu za a samu akasi, kuma ba ma fatan haka. Mun gode ƙwarai da gaske dukkan ku da kuka zo nan, shugabannin jam'iyyunmu da kuka zo, shugaban watan kakakin rundunar 'yan sanda da kakakin hukumar zaɓe ta jihar Kano. Mun gode da wakilin mai martaba sarki ya riga ya sallama ya tafi. Mun gode wakilin Arewa kenan. Mun gode dukkan waɗanda suka zo da ma ƙungiyoyi, lauyoyi. Muna godiya gare ku matuƙa da ku zo kuka amsa wannan gayyata tamu. Mun gode. Don Allah mu ci gaba da taka rawa, mu ci gaba da taimakawa wajen ganin cewa mun saisaita ƙasar mu, mun saisaita al'ummominmu ta hanyar da ta dace. Mun gode ƙwarai da gaske. A nan za mu dasa aya a wannan tattaunawa da muka yi. Shafukan sada zumunta su ne yanzu ake amfani da su wajen saisaita al'umma, sai mu ci gaba da musamman matasa. Kafin yin sallama zan gayyato mana watan tsohon shugaban rukunin FM na Freedom Radio, Alhaji Faruk Alhatu, zai zo ya mana jawabi na rufe wannan taro.
Tabbas taro ya yi taro, kuma a bisa dukkan alamu wannan taro insha Allah zai haifar da arziki, saboda a zauna ma a tattauna, a kirawo ma jam'iyyu su zo su zauna cikin raha da walwala a gaban jama'a su tattauna kuma su yadda. Sannan a kirawo INEC da hukumar 'yan sanda su zo su yadda a tattauna, a fito da waɗansu abubuwa da suke damun jama'a kamar a bisa tambayoyi da aka gabatar. Wannan insha Allah za a ga fa'idarsa. Deutsche Welle, kun yi ƙoƙari da kuka zo kuka yi mana wannan abu. Ni ban yi mamaki ba, saboda Deutsche Welle ina zaton babu gidan rediyo a duniya da yake son jama'ar Kano musamman da ya kai Deutsche Welle. Saboda tun da muka fara hulɗa da Deutsche Welle yau kusan a ce shekara 20 kenan, sun ɗaukar ma'aikata maza da mata 'yan Kano da ba su san bihin ba a aikin jarida, sun ɗau ya fi 25. In kun lura waɗanda suke wa sauran gidajen rediyo ma na duniya aiki a Kano, ba wanda bai je ya ɗosano training daga Deutsche Welle ba. Deutsche Welle sun zo har nan, an tara 'yan jarida 10, suka turo turawa aka yi musu training, wanda har daga Jos, har daga Bauchi aka ɗebo, da Jigawa aka ɗebo, aka haɗa da na Freedom Radio, sannan ita ce kaɗai gidan rediyo independent aka yi musu training. Wannan sau biyu, wannan duk Deutsche Welle ne. Abin da zan kira Deutsche Welle da su ƙara yi shine wannan hoɓɓasa da kuka yi ta ku zo ku tara mu a yi magana a kan tsaro da zaman lafiya a kan zaɓe. Mun gode, amma muna son ku ƙara a kan wannan, saboda shi zaɓe tun daga kan fidda 'yan takara ake samun rudani a ciki. Ya kamata Deutsche Welle ku zo ku sake yin irin wannan town hall ɗin nan da shekara 4 tun kafin a fara primaries, don a san yadda za a yi. A nan ne za a fito da matsaloli kamar me yasa in an yi primaries ba mata a ciki, me yasa in mata sun yi primary ba sa ci, duk da sauransu. A fito a fashe kurji don ya warke. Sannan ku sake dawowa Ku zo ku yi mana town hall akan me 'yan takara za su yi wa jama'a. Wannan da kuka yi ya yi, mun gode, amma muna son ku yi fiye da haka. Daga ƙarshe ni ma zan yi kira ga jam'iyyu da hukumar 'yan sanda da hukumar zaɓe da masu zaman kansu, ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku bayar da babbar gudunmawa don Allah ya taimaka mana a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Kuma Ubangiji Allah ya kaɗe dukkan fitina da take tattare da wannan al'amari, Allah ya kawo mana ci gaba mai amfani. Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, a ƙarshe sai rufewa da addu'a daga, ban sani ba, a ɗauko daga cikin shugabannin jam'iyyu. Tuna eh? To a samu balantiya, a samu wani shehin malami mai zafin yawu ya rufe mana taro da addu'a. Eh? A baya to shikenan, to shikenan, za a shikenan kawai an ce aro yana da zafin yawu. Eh?
Inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode sosai, Allah ya mai da kowa gida lafiya.